Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin rahmar da Allah madaukakin sarki yi ma bayi ya keɓe musu wasu lokuta da yake amsa musu addu'a ta musamman don ya zamto ta goma shine da ƙarin samun falala a cikin rayuwarsu. Daga cikin waɗannan lokuta da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance akwai wani yini na musamman a ranar Juma'a. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa bayan sallah asubahi ne. Wasu suna ganin lokacin da liman ya zauna ne bayan gama huɗuba ta farko akan mimbari ranar Juma'a. Wasu daga cikin malamai suna ganin ita ce dai bayan sallar la'asar har zuwa faɗuwar rana, wanda wannan ita ce magana mafi ƙarfi ta fuskan dalili. Don haka nan daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye akwai yin addu'a a ranar Juma'a, musamman bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa babu wani mutum wanda zai kasance a wannan rana ya dace da wannan sa'a, matuƙan musulmi ne mutum kuma yana mai imani, yana roƙon Allah wani abu a wannan lokaci, face sai Allah ya bashi wannan abun da ya roƙa ko menene shi. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata musamman a watan Ramadana mu kiyaye shi, musamman duba da cewa wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Don haka dai daga cikin abin da ake so musulmi ya kiyaye akwai wato abin da ya shafi yin addu'a a ranar Juma'a, musamman a lokacin da muka ambata. Baya ga wannan kuma daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye shine wato karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a. Suratul Kahfi ita ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Karanta wannan sura a dukkan ranar Juma'a tana taimaka ma mutum, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a za a haskaka masa da wani haske har zuwa Juma'ar da ke tsakaninta. Ma'ana idan ka karanta Suratul Kahfi a Juma'ar da ya gabata, har wata Juma'ar ta zagayo kana samun ladan abin da ka karanta, kuma kana samun haske a cikin rayuwarka. Wannan hasken ya ƙunshi haske na imani, ya ƙunshi haske na shari'a, ya ƙunshi haske hatta a cikin kasuwancinka da zuriyanka da 'ya'yanka da kake rayuwa a cikinsu. Saboda waɗannan duk suna da alaƙa da rayuwarka, kuma hadisin ya ce za a haska maka wannan haske duk ta inda Allah ya zaɓa ya ga shine mafi dacewa da alkhairi a gare ka, lallai ta nan za ka cin masa. Ɗan uwa mai albarka, yana daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye a cikin watan Ramadana da watan da ba Ramadana ba shine tafiya masallaci. Dukkan mutumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya asubanci ya tafi masallaci ko ya yammatu zuwa masallaci, duk lokacin da ka tafi da safe in dai kai asubanci ka riga kowa zuwa, za a gina maka wani masauki na musamman a gidan aljanna. Hakanan da yamma idan ka yammatu ka riga kowa zuwa sallah ta yamma, ma iya cewa magariba kenan da isha'i ko kuma wata sallah dai ta farilla makamantan waɗannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina ma mutum wani masauki a aljanna. Ka koga idan aka ce kana da masauki a aljanna, ai ya nuna an mallaka maka aljannan kenan gaba ɗayanta. Saboda haka ɗan uwa musulmi, wannan hadisi duba da ingancin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahih Bukhari ne da Sahih Muslim. Sannan kuma baya ga wannan, yana daga cikin abin da ake so mutum musulmi ya ƙoƙari ya yi a rayuwarsa a watan Ramadana in ya samu iko ko a wajen watan Ramadana shine sallah a masallacin haramin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa sallah a masallacin haramin Makka yana da lada fiye da 1000 na falala akan masallacin da ba shi ba. Baya ga wannan shine sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake wato garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallah a masallacinsa yana da lada na fifiko akan wanda ba shi ba, fifiko har 1000, fiye da 1000 a cikin abin da mutum ya sallata a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mutum yana da iko to ya salla a Baitul Maqdis, shine wato asalin Jerusalem kenan, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka niƙi gari ka tattari kayanka ka je wani wuri kai sallah, sai dai idan zaka tafi masallatai ne guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masallacin Makka mai alfarma da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina Da Masjidil Aqsa, masallaci mafi nisa, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito. Mu haɗu a shiri na gaba domin jin wasu daga cikin falalolin da muke fata, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.